الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 17 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 28 ga watan Disamba, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya ji ganshi, a cikin wannan littafi mai suna Rijalul Fikar wadda a fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Annadawi, Ali Alhassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata, Ibn Taimiyya yana mana bayani dangane da matsalolin da aka samu a bayan murƙushe 'yan ta'addan Tatar, domin an samu matsaloli na cikin gida, abin da ya shafi tarbiyya na mutane, domin yana daga cikin matsalolin da yaƙi yake haifarwa shine bayan ya kwanta ya lafa ko an murƙushe yaƙin gaba ɗaya, al'umman da aka yi yaƙi a cikinsu, to sai an koma an tarbiyyance su, domin suna samun kansu a yanayi na rashin doka da oda. Na biyu, suna tsintan kansu a yanayi na ibahiyya, shine halatta ma kansu komi, domin a lokacin ba su da komi. Na uku, suna tsincen kansu a yanayi na rashin tausayi da tsoro. Sannan suna samun kansu a rashin yarda da kowa sakamakon abubuwan da suka tsinci kansu a ciki. To a wancan lokaci su Ibn Taimiyya duk sun fuskanci waɗannan matsalolin, kuma musamman waɗanda suka taimaka wajen aka yi nasara a kansu Ibn Taimiyya suna nan, domin an san inda suke zaune a garuruwansu da ƙauyukansu. A lokacin mun je yadda Ibn Taimiyya ya fuskanci waɗannan mutane da kuma waɗanda daga cikinsu har zuwa bayan an murƙushe wannan yaƙin aka samu ba wai tuba ne suka yi ba, suna nan a kan bakansu na wannan ɓannan da suke a kanta. To bayan mun ji irin ƙoƙarin da Ibn Taimiyya ya yi wajen wa'azi da tunasarwa da ɗaukan mataki a gwamnatance a kansu, sai kuma a ɗaya hannun lalacewan aƙida da Ibn Taimiyya ya fuskanci al'umma suna kanta. Don wasu za su iya cewa, to me yasa kafin wannan gwagwarmayan Ibn Taimiyya bai zare kan sakalin shi akan fada da waɗannan miyagun aƙidun ba? In ga koma baya, wannan ansan naka za ka samu, wannan tambayan za ka samu ansanta, domin Ibn Taimiyya tun kafin haihuwan shi su a cikin yaƙi suke, har zuwa haihuwan shi, har yadda ya taso da neman ilimin da ya yi, yankin bai samu sararawa daga fitinan Tatar ba har ya girma ya gaji rigimar. To bayan Allah maɗaukin sarki ya ruƙurƙushe wannan fitina na Tatarawa.
To shine Allah maɗaukin sarki ya fargar da su Ibn Taimiyya musibobin da ke tattare a cikin littattafan Ibn Arabi Alhatimi Atta'i da kuma almajiran shi irin su Sadruddin Alƙaunawi da Shehul Balyani da Al'imamul Tilmisani da sauran waɗannan shehunai waɗanda abubuwan da suke cikin littattafansu ba musulunci ba ne. To Ibn Taimiyya bai tinkari inkari ba har sai da kai ga ya ankarar da hukuma cewa abubuwan da ke cikin waɗannan littattafai fa ba daidai ba ne, ya saba makarantarwan annabawa, ya ci karo da abin da Allah ya aiko annabi da shi. Saboda haka a hukumance hukuma ta tsawata. Ibn Taimiyya bai tsaya nan ba, sai da ya aika wa malamai sanannu fitattu waɗanda ke da daraja da karɓuwa da kima a cikin al'umma cewa su ankare dangane da wannan matsalar, sannan kuma a haɗu wajen inkarinta da ƙoƙarin ganin bayanta a cikin al'umma domin tana yaɗuwa. Kamar yadda malami mana bayani a baya, Khatimatul Auliya Ibn Arabi ya samu karɓuwa, matukan karɓuwa, wanda kamar yadda za mu zo za mu ji hatta shi kan shi Shekul Islam a farkon al'amari ayyukan karanta littattafan Ibn Arabi. Daga nan ne bayan da manyan littattafan shi na Wahadatul Wujud suka zo, ya bincike a kai sai ya gano to akwai binnanniya a ƙasa. Shi ne ya tsayu wajen fayyacewa da kuma bayyana ma al'umma. Kuma a cikin waɗannan bayanan da mun riga mun karanta su, kuma yanzu ma za mu karanta wasunsu, za ku fahimci yadda malaman sunna suke tsayuwa wajen da'awa a bisa tsari na sunna. Ibn Taimiyya bai tunkari wannan aikin rana tsaka ba, sai da ya karantar ko ya ankarar ko ya nisar ko ya nuna ma waɗanda haƙƙi yake a hannunsu. Kuma me yasa ya tsaya zai yi? Saboda ya gaya mana a baya, su waɗanda haƙƙin yake a hannunsu ba yi suke yi ba, kuma ba inkarin bida'a suke ba, hasali tsoron 'yan bida'an ma suke yi. Saboda haka shi yasa sai ya fito ya faɗa. Amma irin wannan matsala da ta zama ammad bihal balwa a wancan lokaci, bai tinkari inkarinta ba, sai da ya sanar da masu haƙƙi, su ne malamai da kuma hukumomi. Wannan ke nuna maka da a ce Ibn Arabi yana raye, Ibn Taimiyya ba zai tinkari inkarin wannan abin ba har sai ya ankarar da shi, sai ya nusar da shi, zai ko nuna mashi, domin yana da haƙƙin aimai haka. Kun gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce, wala kada kataba Shekul Islam Ibn Taimiyya risala. Hakika Shekul Islam ya rubuta wasiƙa. Mala ya ce mufassalatun, wasiƙa wacce take filla-filla, dalla-dalla, mai ɗauke da ababen da suke na illa da muni a tauhidance a cikin waɗannan littattafai na waɗancan malamai da Shekul Islam Ibn Taimiyya yake da suka da inkarin abin da ke cikinsu. A shekara ta 704 ya aika da wannan wasiƙa ila Sheikh Abul Fatih Nasar Manbaji, ya aika babban malami Abul Fatihi mai suna Nasarul Manbaji, wa zakara lahu fiha, a cikin wannan wasiƙa ga abin da yake ambatawa. Ibn Taimiyya yake cewa, laula anni ara daf'a darar ha'ula an ahli tariqin lahi ta'ala as-salikina ilayhi min a'zamil wajibat.
Ibn Taimiyya ya ce walaula, ba dan da anni ara, ni nike ganin daf'a darar ha'ula, ƙoƙarin tunkuɗe cutarwan waɗannan mutane, an ahali tariƙin lahi ta'ala, a kare cutarwansu ga waɗanda ke bin hanyar Allah, a saliki na ilaihi, waɗanda suka bi tafarki ɗoɗar ba inda suka dosa sai wajen Allah, min a'azamil wajibat, bayan da na ga wannan shine wajibi mafi girma ba. Ku ji, idan mutane suka zo da ɓanna, kai kana ganin wannan abin da suke ɓanna ne, to baka cewa bari kai inkari sai in ya zama ɓannan a'azamul wajibat ne. Ɓanna ne na aƙida, ɓanna ne na tauhidi, amma saɓani tsakaninka da wani, ko saɓani tsakaninka da su wani, ko wani abu a mu'amalance wanda bai ta kara ya karya ba, to a musulunci inkarin shi ma bai mata so ba. Ko za ka yi inkari, sai dai ka yi inkarun nus'i, kamar yadda Ibn Dan Fodiyo ya faɗi a muƙaddiman Ihya'us Sunna, ya ce ba a yin inkari na karhanci ko haramci ga abin da fahimtanka ne, ba maganan Allah ne da annabi ba, sai dai a yi inkar irshadun nushi. Shi ma ba inkari ake ba, irshad an nus. Amma inkar wannan ana yi ne in an taba Allah, ba kai ba. An fahimci wannan da kyau? To amma da yake harkan yanzu ba harka ce ta ilimi da malanta ba, harka ce ta daba, to yanzu kowa ya mai da al'amarin menene ni zan faɗa ko me za a faɗa man in ce, addinin ya koma ya zama Zaɓa Sonka. Allah ya kiyaye. Kun ji manyan malamai abin da suke faɗi ko? Mala ya ce wa huwa shabihun bidaf'i tatar, tun kuɗe wannan bala'i na su Ibn Arabi da Sadaruddin Alƙaunawi da su Al'imamu Tilmisani da su Balyani da sauransu. Mala ya ce ya yi daidai da bala'i da fitinan tatar anil mu'minin da suka daro ma muminai. Yadda ya zama wajibi a yi maganin wancan, to wannan ma haka yake wajibi. Lam yakun lil mu'minina billahi ta'ala wa rasuli haja ila an yakshifa asrar at-tariq. Yo ai waɗanda suke bin Allah maɗaukin sarki ba su da wata buƙata kaf illa zuwa ga a bayyana masu haƙiƙanin hanyar bin Allah. Kun gano wannan? Ba su da buƙatar sai wannan. Amma da a ce wannan abubuwan da su waɗannan mutane suka zo da shi bai da alaƙa da musulunci, to shikenan, ba za a buƙaci cewa sai an zo an tona asirin abin da suka zo da shi ba. Wai hatakku astaruha, kuma ba za a buƙaci sai an yaga sitiran a hango abin da ke ciki ba. Inda bai da alaƙa da gurɓata tauhidinsu, da sai a ce a ninke a bar shi kawai. To amma cin da matsala ne wanda yake da alaƙa da gurɓata tauhidin wasu, to ya zama wajibi a tsaya a fayyace ma al'umma bayani dalla-dalla. Walakin na Sheikh ahsanallahu ta'ala ilaihi ya alamu anna maqasudar da'awatin nabawiyya. Mala ya ce kaga Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya yi mai baiwa, baiwa kyakkyawa, ta yadda ya san makasudi na da'awa na annabawa, balil makasudi bi khalqil khalq, kai makasudi ma na halittan bayi baki ɗaya, wa inzalil kutub, da kuma saukar da littattafai, wa irsalin rusul, da kuma aiko manzanni, an yakuna dina kulluhu lillah. An ji wannan? Malamai suka ce har yanzu wannan wasiƙan na Ibn Taimiyya ne. Ibn Taimiyya ne da kanshi yake cewa walakin na Sheikh, ne na san malam Kaga yana aika mai da wasiƙa kuma yana bashi girma da ce mai babban malami. Sai ce ahsanallahu ta'ala ilaihi, muna roƙon Allah ya kyautata ma malam. Shi malam ya alamu anna maqasudar da'awatin nabawiyya, maqasudun wannan saƙo na annabta, balil maqasud bi khalqil khalq, kai manufa ma na halittan baye, wa inzalil kutub, da kuma saukar da littattafai, wa irsalin rusul, da kuma aiko manzanni, an yakuna dina kulluhu lillah, shine ana son addini ya zama baki ɗaya na Allah ne. Fa huwa da'awatul khala'iq ila khaliqihim, shine kira bayi zuwa ga mahaliccinsu. Wannan shine makasudin aiko manzanni, makasudin saukar da littattafai, manufan halittan bayi. Kuma malam ya san haka. Ibn Taymiyya ya ci gaba ya ce wa ha'ula'i, su ko waɗannan, mawwahu ala salikina tauhid, sun yi ma musulmi sojan gona dangane da abin da ya shafi tauhidi, alladhi anzalallahu ta'ala bihil kutub, wanda Allah maɗaukin sarki ya saukar da littattafai ɗauke da waɗannan tauhidan, wa ba'asar rusul, kuma ya aiko manzanni su yi bayanin tauhidin da ke cikin waɗannan littattafai. Sai suka yi ma wannan tauhidi na Allah sojan gona bil ittihadin ladhi sammauhu tauhidan, sai suka ɗauko aƙidan iltihad, aƙidan wahadatul wujud, suka ce shine tauhidin annabawan, suka kauda na asali suka zo da nasu ɗan jabu. Wa haqiqatuhu, shi ko haƙiƙan wannan tauhidi nasu, ta'tilus sani, shine kora Allah mai halitta, wa juhudul khaliq, shine ai jayayya ai musun cewa shi Allah ma ba shi, wanda ya wannan a ce ba shi yayi ba, sannan shi ɗin ma gashi na a ce babu shi. Misali, baturen da ya mota gashi a tsaye, sai a ce motar nan ba kai kai ba. Kaga an yi musun wanda ya yi ta kenan, ita ɗin ita ta kanta. Sannan shi ma a kalle shi a ce ka ganka, to ba kai ba ne ba ka. Ayyukan Allah ce ba shi ya yi ba, shi ma Allah a ce ba shi, shine as-sani kuma shine al-khaliq. Kun gano wannan? Abin da ya sana'antar a ce ba nashi ba ne, shi da ya aikin sana'antarwan a ce kuma ba shi ba ne. To wannan shine aƙidan iltihad wanda aka yi ƙoƙarin musanya tauhidin annabawa da shi. Mala ya ce wa inna ma kuntu qadiman mimman yuhsinu dhanna bi ibn Arabi. Ibn Taymiyya ya ce a da ina daga cikin waɗanda suke kyautata ma Ibn Arabi zato, wa ta'zimuhu, kuma ina daga cikin masu girmama shi, lima ra'aitu fi kutubihi, saboda abubuwan da na gani cikin littattafan shi, minal fawaid, na tarin fa'idoji, mithlu kalamihi fi kathirin minal futuhat, musamman akwai maganganu da yawa a cikin littafin Futuhatul Makkiya wa Kunhul Muhkam al-Marbut, da littafin shi mai suna Kunhul Muhkam al-Marbut wa Durratul Fakhira wa Matsali'in Nujum. Waɗannan littattafan wa hawa zalika da makamantansu, akwai abubuwa na fa'idoji masu yawa kuma Ibnu Arabi ya yi su. Lam nakun ba'adu qad tala'ana ala haqiqati maqasudihi. Malai ce sanda muke ma Ibnu Arabi kyakkyawan zato, Allah bai nuna mana haƙiƙanin abin da yake nufi ba ne. Walam nutali'il fusus, kuma Allah maɗaukin sarki bai sa mun ga littafin Fususul Hikam ba, wa nahawihi, da sauran littattafan da ya tara waɗancan miyagun aƙidu da miyagun manufofi da kwanta-kwantan da ya shari'ar Allah ba mu gani ba. Waɗannan kaɗai waɗanda akwai fawa'id su ne muka gani, amma asalin waɗanda suke binna ƙar, to Allah bai sa mun ga waɗannan ba. Wa kunna najtami'a Ma'a ikhwanina fillah. Mala ya ce har muna tattaruwa tare da 'yan uwanmu wanda san Allah ya haɗa mu tare. Naqlubul haqqa, muna neman gaskiya, wa nattabi'ahu, kuma muna bin gaskiyan in mun kanta. Wa nakshifu haqiqatat tariq, kuma muna ƙoƙarin mu gano haƙiƙanin hanyar da za mu bi mu cimma abin da Allah maɗaukin sarki yake so. Haka muke, in wannan ya gano abin da wani bai gano ba sai nuna mashi. Mu dai muna neman kawai hanyar da za mu bi mu dace da shiryan da annabi ya zo da ita, wannan shine a gabanmu. Falamma ta bayyana al'amr, yayin da al'amari ya bayyana, arafna nahanu ma yajibu alaina. To daga nan ne sai muka gano a abin da fa ya zama wajibi mu a kanmu shine matsayi wajen kare tauhidin Allah, ba kara wana da wana ba. An gane? Sai mu gane abin da ke cikin littattafan Ibnu Arabi to ba addini ba ne. To me ya kamata? Mu sanar da waɗanda haƙƙin sanar da su ya zama wajibi gare su. Shine abin nan da muka yi. Ibn Taimiyya ya ce falamma qadima min al-mashriqi mashayikh mu'tabirun, yayin da aka samu malamai sun je gabas karatu sun dawo, kuma wanda ake ganin su da daraja ko malamai ke sauraron su, wasa'alu an haqiqati tariqatil islamiyya wa dinil Islami wa haqiqati hali haula, kuma suka zo suna tambaya dangane da wani irin haƙiƙan addini ake na musulunci, addini kyakkyawa a wajen nan, kuma malaman nan da ake ganin sun samu karɓuwa a yau waye su, me halinsu, me aƙidansu, me sulukinsu. Malam sai ce fawa jabal bayanu. To anan ne bayani ya zama lallai. Kenan in ya zama wani yana da wata aƙida bata bayyana ba, ba ruwan malamai da ita, ya je ci 'yan kayan shi, wannan shi ta jiyo. Amma muddin ya zo ya fashe ta cikin jama'a, to kuma haƙƙin bayyana ma al'umma gaskiya ya zama wajibi a kan al'umma, ɓoye ta zai zama laifi. Ana fahimta? To mala ya ce yayin da kuma ya zama banda sun fashe aƙidan dan dai ga ta an rubuta ta, to kuma ga tambaya ana yi, ko mutane sun karɓi waɗannan mutane da shaksiyansu kaɗai aka karɓa banda maganganun da ke cikin littattafan, to nan ma da sai a ce a shiru, Allah ya kiyaye mutane daga sharrunsu. To duka aka haɗa. To sai mala ya ce to haka ya kasance, to bayani ko ya zama lallai. Wa kadhalika kataba ilaina min atraf sham rijalun salikuna ahla sidqin wa talab an adhkura an-naqtul jami'a li haqiqati maqsudihim. Ibn Taymiyya alƙalamin shi bai kafe ba, yake cewa kadhalika kataba ilaina, haka ma dai aka rubuto mana min atrafi sham, daga garuruwa daban-daban na ƙasan Sham, rijalun salikun, mutane ne waɗanda suke bin Allah, ahala sidikin, mutanen kirki, wa talab, kuma neman gaskiya suke, kuma ɗaliban ilimi ne. An azkuran nakat, in yi masu 'yan bayanai aljami'a, bayanin da zai zama ya game li haƙiƙati maƙasudihim, na haƙiƙanin maƙasudin waɗannan malamai, su Ibn Arabi, su Afiful Tilmisani, su Sadruddin Alƙainawi da su Balyani da sauran ire-irensu, a yi masu cikakken bayaninsu. Mala ya ce wa Sheikh ayyadahu Allahu ta'ala bi nuri qalbihi, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafe Ibn Taimiyya sakamakon hasken zuciyan shi, wa zaka'i nafsihi, da kuma yanda yake da tsarkin manufa, wa haƙƙa qasdihi, da kuma kyakkyawan manufan shi na alkhairi, min nushihi lil Islami wa ahlihi, na irin nasiha da gudunmawan da yake ba musulunci da mabiya musuluncin, li ikhwanihi salikin, 'Yan uwan shi waɗanda suke bin addini, irin nasihan da yake gabatar masu. Yaf'alu fi dhalika ma yarju bihi ridwanallahi subhanahu, ya tsayi wajen yin abin da zai nemi yardan Allah maɗaukin sarki, wa magfiratihi, da gafaran shi, fi duniya wal akhirah. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan maganan ma suka ce maganar Ibn Taimiyya ce, ba maganan malam ne mai littafi ba. Don kun lura, in ta zama maganan malam mai littafi, to kun da za ta kasance. In ko maganar Ibn Taimiyya ne, sai ya zama wa Sheikh yana magana da malamin da yake rubuta wasiƙa, yake ce mashi: ayyadahu Allahu ta'ala bi nuri qalbihi, muna roƙon Allah ya ƙarfafe ka wajen tsayuwa ga wannan manufan da ake son a tsayi wajen fayyace gaskiya da turmushe wannan muguwar aƙida, sakamakon hasken zuciyanka da muke hasashe, wa zaka'i nafsihi, kuma da irin tsarkin manufa da Allah ya yi ma, wa haƙƙa qasdihi, da kuma manufan da kake da ita ta gaskiya, min nusuhi lil Islami wa ahlihi, irin yadda kullum ƙoƙarin ka yin nasiha ga musulunci da kuma mabiya musuluncin, li ikhwanihi salikin. Kuma muna son wannan nasihan ta kai zuwa ga hatta sauran 'yan uwa waɗanda suke kan wannan addini. Yaf'alu fi dhalika ma yarju bihi ridwanullahi subhana, muna son ka tsaye wajen wannan aiki domin a sami yardan Allah maɗaukin sarki da kai, wa magfiratihi, da gafaran shi, fi duniya wal akhirah. Kenan Ibn Taymiyya bayan ya fayyace mai halin da waɗancan shehunan suke ciki da irin bukatun da mutane suke da na fayyace masa halinsu, to ana gayyatan shi da cewa wannan aikin gayya ne, aikin Allah ne, a cicciɓa tauhidi ya sama, a haɗa kayar da wannan shirkan da ta zo ta baibaɗe al'umma. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa huwa ba da zalika, Ibn Taimiyya ya kasance bayan wannan yasta'ridu bi sharhin wa tafsilil aqaid, sai ya zama yana ɗaukar littattafai na aƙida, yana sharhi da bayani dalla-dalla, yana fayyace ma al'umma haƙiƙanin abin da tauhidin annabawa ke ɗauke da shi. Sannan wa tafsilil aqaid, da ƙoƙarin bayanin aƙidoji, wa nazariyat, da irin abubuwa na tunanin malamai ga irin aƙidojin da suke kawowa, wal mazahib, da tantance bayanai akan mazhabobin addini na aƙida, allati kanar sha'i'a haular littihad, wanda ta yaɗu a wancan zamani na Ibn Taimiyya dangane da abin da ya shafi aƙidan kowa Allah ne, wal hulul, da aƙidan cewa Allah yana shiga jikin mutum, bainal firaqil masihiyya, tun daga ƙungiyoyin Kiristanci. Ibn Taimiyya bai tsaya wai ga na musulmi kaɗai ba, har sai da ya kutsa cikin addinin Kiristanci da addinin Yahudanci, ya ciwo kwalan masu aƙidan kowa Allah ne da aƙidan cewa Allah yana shiga jikin mutum. A yau za ka ji Kiristoci masu wannan aƙida suna cewa ruhi mai tsarki ya bishe ni. To wai in ya ruhi mai tsarki ya bishe ka, to shikenan ka yi fana'i fillahi kun kaifa mata sha. Allah shi kyauta. Mala yake cewa kal yaqubiyya, kamar al yaqubiyya daga cikinsu, wan nasduriya wal malakaniya. Duk waɗannan ƙungiyoyin Kiristoci ne waɗanda suke da ƙidan bawa zai iya zama Allah, kuma ba kowa ne Allah ba sai ɗan mutum. Wa bayyana ba'd al-firaq, kuma Ibn Taymiyya ya tsaye ya bayyana wasu ƙungiyoyi, allati kanat tunsabu ila muslimin, waɗanda ake danganta su zuwa ga musulmi amma ba musulmin ba ne, karrawafid, kamar 'yan Shi'a, wal Jahamiyya, da kuma Jahamawa. Su ma Jahamiyya da 'yan Shi'a suna da aƙidan kowa Allah, kuma ɗan adam ma zai iya zama Allah, Allah ba kowa ba ne illa ɗan mutum. Aƙidan iri ɗaya ne kawai.
An fahimci wannan da kyau? Shi yasa ke ganin da sufaye da 'yan Shi'a da sauran waɗanda suke tattare da ƙudurce da miyagun aƙidu, to ba sa ƙaunar Ibn Taimiyya. Kai sai ka su gane laifin me masu, yanzu ka fara jin irin laifin. Musulmi sun waye gari ne malaman da ya kamata su san su a matsayin malamai tukuna ma ba su san su ba. Duk abin da ake faɗi game da Ibn Taimiyya, ɗauka kake kamar wani ustazi ne na unguwan kwaye, ko wani ana kallahu mai karantar da Arabic a wani sakandare ko a wata firamare. Abin da mutane suke ɗaukan Ibn Taimiyya kenan. In ana Shehul Islam, sai ka fara tunanin wani tsoho ne wanda bai tsefa gemun shi, wandon shi duk yayi sufurin. Abin da ke ɗauka kenan Ibn Taimiyya saboda shirme. Allah shi kyauta. Mala ya ce kama annahu yashrahu bi tafsilin liltihad muayyan. Haka Ibn Taimiyya ya riga ƙoƙarin sharhin aƙidan iltihad al-muayyan. In kana son kai magana akan waɗannan mutane ko, sai ka shiga zurfin abin da suke a kan shi kai magana a kai. Yanzu duk wani sufi da ya goge a wannan aƙida na wahadatul wujudi, yana jin mun ce al-iltihadul muayyan, gaban shi zai faɗi, zai ce Allah ya sa ban san ɗayan ba. Sannan wal iltihadul mutlaq da iltihad al mutlaq, zai ce wai sun san wannan, Allah ya sa ban san ɗayan ba. Wal hululul muayyan da kuma hulul al muayyan, ce ta saura na ƙarshen wal hululul mutlaq, duk mun san su. Mun gane wannan? Kamar wanda yake tsafi ne, boka, ya ji ka ɗauko bayani kana cewa shin wannan tsafi turabi ne ko hawa'i ne ko ma'i ne ko nari ne? Kun gane wannan? Ina jin ka ɗauko waɗannan abubuwan kana bayani, gaban shi zai faɗi. Shin wannan hawa'i ne ko nari ne, ma'i ne ko turabi ne? Domin duk abin da ake haɗa tsafi da shi ko ake illata mutum, a tsakanin hudun nan yake. Ana gane wannan da kyau ko? Idan baka san su ba, warware asiri cikin sauƙi ba za ka iya ba, sai dai ka dage kai ta kursiyu. An gane? In kuwa ma baka san abin ba ne, kawai ka shiga ne domin ka ci abinci, to akwai yiwuwan aljanin su gigita ka. Ina ga ma gaskiya, don kana yaƙi da mutumin da kai ba ƙarfin shi ba, kai ma ƙazami ne, kana da laifuffukan da kai ma yana nan yana neman ka. Sai ga sun ruɗa mutum, sun kiɗimar da shi, sun fitar da shi, ya zama out of control ba. Allah ya kiyaye. To Ibn Taymiyya ya yi bayani dalla dalla me ake ce ma al-iltihadul muayyan. A cikin karatu za mu zo mu ji shi, don muna bin abun mu sannu sannu ne cikin hankali har ma zo mu bayani, don so muke su gane, ba so muke mu ci mutuncinsu ba, so muke su bari, ba so muke mu tunzura su ce an yi ɗin ba. An gane? Domin kai mai wa'azi ai so kake wanda kake ma wa'azi ya ji ya fahimta, ya san cewa ƙaunan shi kake yi, abin da kake faɗi ba zarafin shi kake son ci ba, kuma ba kana faɗi ne don ka more ba. Ya bari ku zo ku zama a tare, shine kayi nasara. Amma kai ƙoƙari kake ka haɗa maƙiya, ka tattaro su, ka ce a zo a kara. Ai Annabi ya hana wannan, domin ya ce la ta tamannau liqa'al aduwi was'alullah al'afiya. Domin duk waɗanda ke faɗin waɗannan maganganu a kansu, su sun san maganganun a kansu gaskiya ne, amma kana yi ne kawai ka ci more. Wannan ne mutum ya zama daga cikin battalun kenan. Allah ya kiyaye. To sai mala ya ce wa yadhkurul qa'ilina bi zalika. Sannan Ibn Taymiyya sai ya zama yana ambatan masu faɗin maganar, mimma yadullu ala si'ati nazarihi. Wannan yana nuna cewa Ibn Taymiyya yana da kyakkyawa da yalwa na bincike da kuma fahimtar waɗannan aƙidin nasu. Don misalin wannan, idan aka zo aka ce maka akwai al-iltihadul mu'ayyan, akwai al-iltihadul mutlaq, Ba fassara su da bayaninsu zan yi ba, ina son ku gane shigen me ake nufi da su. Kamar alhulul mu'ayyan da alhulul al-mutlaq. Za ga sun zo suna cewa akwai waliyi ami, akwai waliyi khasi. Waliyi ami sai su ce duk wani musulmi mumini ma waliyi ne, amma wannan gama gari ne. Sannan akwai waliyi khasi, su ne waɗanda suke da ashabul karamatul bahira. Wannan ita ce aƙidansu dangane da ire-iren waɗannan abubuwan. Za a keɓe a ce ai wane kaza ne, wane kaza ne. Kamar ilimin baɗini ne, za a ce maka akwai baɗini, akwai baɗinul baɗini, sannan akwai baɗinul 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 baɗini. Kuma ana ƙara gaba, ana ƙara natsa, ana ƙara shigewa rami, zurfi na ƙara ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wattila'ihi alal mazahib sabiqa, kuma wannan ke nuna cewa Ibn Taimiyya yana da ittila'i, lallekawa da hangowa da fahimta da gogewa a cikin waɗancan mazahib na waɗancan aƙido na 'yan kowa Allah ne. Summa innahu ya ƙomo bi sharhi mazhab buna Arabi. Bayan da ya waɗancan bayanai kaf, sai kuma ya ware wani gaba na musamman na bayanin haƙiƙanin mazhabi na aƙida na Ibn Arabi bi ghayatin min at-tahqiq, ya kai matuƙa wajen tabbatar da abin da yake na Ibn Arabi ne, wa dikkat wal haita, kuma ya bi abin dikin dikin, ya tattaro komi, bai rage komi ba, sannan bai ƙara mai komi ba. Mimma ya dullu ala annahu kana qad darrasa kutubihi. Wannan ke nuna cewa hakika Ibn Taimiyya ya yi darasin littafin Ibn Arabi ka Futuhat wa Fususul Hikam bi ta'ammulin balik. Ya lura da littafin, ya yi binciken keke da keke da ya kai matuƙa, ya san shi ciki da waje. An gano wannan abin da yake nan wajen sharhi da bayani dalla-dalla, filla-filla, duk wanda ya je yana iya ganewa kuma yana iya fahimtar inda aka sa gaba. Mala yake cewa wa kana kada adraka miftahu kalamihi alladhi sahhala alaihi fataha maghalika ulumihi wa haqa'iqihi. Mala cewa kana kada adraka, hakika Ibn Taymiyya ya riski miftahi kalamihi, asalin mabuɗin zancen Ibn Arabi, alladhi sahhala alaihi, wanda ya samu sauƙi na fatha magalika ulumihi, ya iya buɗe ilmomin Ibn Arabi masu wahalan fahimta, wa haƙa'iƙihi, da abubuwan da yake ɓanta da su na haƙiƙa irin nashi. To Allah ya hore ma Ibn Taimiyya, yana bayani sai ka ji waɗanda suka ƙware suka goge a fannin su ce ka ji yaron nan kaman yana nan aka yi. Kun gano wannan da kyau ko? Domin ai waɗanda suke kan aƙidan sanda Ibn Taimiyya ke waɗannan bayanan, ai duk sun manyanta. Wa min thamma, to daga nan ne yattadihul farq bainahu wa baina du'atu wahadatul wujud al-akharin. Ibn Taymiyya yake ƙoƙarin tantance bambanci tsakanin shi Ibn Arabi da kuma waɗanda suke da'awan wannan aƙida na wahadatul wujud wanda ba shi ba. In ka lura, Ibn Taymiyya kenan lahu, Ibn Arabi lahu mazhabun khas fi aqidatil iltihad. Yana da wata aƙida da wani mazhabi da wani masharabi da wani yanayi na musamman wanda shi yake ɓanta da shi shi kaɗai, saɓanin sauran waɗanda suke kan wannan aƙida a tare. Watan kashifu haƙiƙati qawl Ibn Arabi, kuma yana ƙoƙarin fayyace haƙiƙan maganar Ibn Arabi. Wa huwa inda ma ya takallamu an jami'i haza, lokacin da Ibn Taimiyya yake ƙoƙarin magana kan waɗannan abubuwan baki ɗaya, ya tasadda li sharhi na ta'ijihi, Yana kuma tsayawa ya sharhin abin da ya fitar ya gano na illan waɗannan aƙidin, waltizamatihi, da abin da suke lazimtawa. Duk wanda ya ƙudurce kaza, to kazan nan daga ƙudurce ya lazimta maka kaza. Alfasida, waɗanda suke munana. Ba wai bayanin yake kaɗe ta surutu kawai kamar an saki injin nika ba. Duk abin da ya zo ya bayani, sai ya tsaya ya tantance shi na ilimi, wanda ya san ilimi in ya ji zai ce hakika wannan ilimi ne, kuma an yi adalci, an fayyace abin da kowa ke buƙata. An gane? To shine sai mala yake cewa wayam nahahu haqqa shakki. Sannan kuma Ibn Taimiyya yana baiwa Ibn Arabi daman shakkan abin da aka ɗaura ma Ibn Arabi na da sisa. In an kawo magana cin da ya san shi, zai ce wannan maganan ba tashi ba ce. Wani ihtimal kuma in maganan tana iya ɗaukan ko nashi ne ko ba nashi ba ne, ba zai yanke kai tsaye ce nashi ba ne. Zai ce ya hatamila an ta kuna lahu, kuma wa ya hatamila an ya kuna lighairihi bi ghayatin min al-ikhlas. Ibn Taymiyya yana wannan aiki da kaiwa matuƙa na sa tsoron Allah, walin shirah, da kuma bayani cewa zuciyar shi sake take, bai ɗaure ta da ƙiyayya da gaba, duk da cewa waɗannan suna kan wani addini saɓanin na musulunci ba. Haka ya kamata ka zama da duk wani wanda yake mukhalifinka. Ba ka kulla zuciya duk wani wanda bai tare da kai to kai ba mutumin kirki ba ne, kuma babu alheri tare da shi. Kai gaba, kai ƙiyayya, ka faɗi maganganu na rashin mutunci da rashin kyautatawa. Wannan ba musulunci ba ne, kuma ba tafarkinmu ba ne, kuma ba tafarkin magabata ne da muke bi ba. Ana gane wannan? Wa yufarriqu bainahu wa bainal liltihadiyyin al-akharin. Ibn Taymiyya yana ƙoƙarin ware magana Ibn Arabi da kuma sauran waɗanda ke kan wannan mazhabi na 'yan kowa Allah, kowanne tabbatar mashi da maganan shi da ta dace da shi. Wa ya ƙulu fin risalati nafsiha, a cikin wannan littafi da ya ware yana waɗancan maganganu, ga ma abin da yake cewa. Kuna fahimtar Ibn Taimiyya malami ne wanda ba kasafai ake ganin irin shi ba, malami ne wanda a yau ban zata akwai irin shi, malami ne wanda ya kamata duk wani ɗalibi da duk wani malami ya ƙoƙarin kwaikwayon tafarki irin nashi. Ana fahimtar wannan? Shine yin irin waɗannan bayanan fa shine ana tarihin Ibn Taimiyya, sai ga kaman gashi kana ganin shi, kada kallon girman aikin da ya yi, ka riƙa lura da mahimmancin abin da ya gabatar, ka gane masoyan shi shin suna son shi ne ala basira, maƙiyan shi suna ƙin shi ne ala basira, ko su duka suna yi ne akan duhun kai. Yanzu mun fahimci me yasa sufaye ba sa son Ibnu Taymiyya. Ai waɗannan abubuwan ne, ba sai wani ya gaya ma ba, kai da kanka zaka gane au wannan shine asalin. Eh, Allah ya taimake mu. Mala yake cewa lakin ibn Arabi aqrabuhum ila al-islam. Ibn Taymiyya yake cewa in ka tattaro masu aqidan iltihad da hulul da wahadatul wujud, ko ma wani suna zaka kira shay'un wahid, in ka taro su waje ɗaya, to zaka samu Ibn Arabi ahsanu kalaman fi mawadi'i kasira, maganganun shi sun fi kyau, an gane, a wasu fagage da yawa sama da sauran. A nan ba ana maganan ka taro malaman musulunci ne ka sa Ibn Araba a ciki ba. An fahimci wannan? In ka taro malaman musulunci ka sa Ibn Arabi, to kaman ka taro bareyi ne, ka taso gadoji da tumaki da awaki, sai ka sa kare a ciki, iri ɗaya ne. To na ana sa a gaya maka in ka tara karnuka, to wa fi sauƙi da sassauci? In ka taro kuraye, in ka taro aladu, an fahimta? Kamar misali ana bayani sai ka ji malami yana cewa wa fi hazal bab huwa ahsanu shay'un fihi.
Akan wannan matsalan kenan kakka shiga da cikin sauran masail. Ana fahimtar wannan? Kamar ɓarawo ne, in ka saka cikin 'yan fashi da makami sai ka ce huwa ahsanu halan minhum, ya fi su sauƙin hali a kansu. Kuna gane wannan? Ana ganewa? Ana fahimta? Yanzu misali, da mai zagin hakimai da dagatai da mai zagin sahabbai da annabawa, wanne ne ahsanu halan? Mai zagin masu unguwanni da hakimai ko? Shine ahsanu halan, amma abin da yake shi ma abin kirki ne, shi ma abin banza yake, ya cancanta a hukunta shi. To amma in ka hada shi da mai zagin sahabbai sai ka ce wannan ahsanu halan. Don kun fahimci abin da Ibn Taimiyya yake cewa, ba wai ya daga Ibn Arabi ne zai mai wankan tsarki ba, cewa yake lakin Ibn Arabi aqrabuhum ilal islam, Ibn Arabi sai dai ya fi su kusa da musulunci, wa ahsanu kalaman, ya fi su kyawun zance. Kaga bai ce kyawun aƙida ba. Fi mawadi'in kasira, a wasu wajeje masu yawa, amma sai dai 'yan tsirarun waje-waje in ka ji maganganun shi to sai dai Allah ya kyauta. Fa innahu yufarriqu bainal mazahir wa zahir, domin yana bayyana bambanci tsakanin mazahir da azahir. Shi ma wannan magana ne irin na sufaye. Ma ma'anar mazahir, ma ma'anar zahir? Ibn Taymiyya so da Ibn Arabi a wasu wajejen yana bayyana bayi daban, mahalicin bayi daban. Wa yufarriqul amra wa yuqirrul amra wan nahaya, kuma wani lokaci na tabbatar da umarni da hani na shari'a, wa shari'a, kuma wani lokaci na yarda da shari'o'i ala ma hiya alaihi, yanda suke. Kun gano wannan? Yanzu wani abin arziki ne ya ɗanyi. Wa ya amuru bisuluki bi kasirin mimma umira bihil masha'i, sannan lokaci yakan bi hanya na yin umarni da cewa a yi riƙo da duk abin da malamai ke karantarwa, minal akhlaq, na ɗabi'u kyawawa, wal ibadat, da kuma ibadodi. A cikin maganganun shi Ibn Taimiyya ya ce Ibn Arabi yakan yi wannan. Walihaza kasirun minal ubbat, da wannan ne daga yawa daga cikin bayi masu bauta kadai, ya akhuduna min kalamihi, za ga sun ɗibo maganganun shi. Sulukuhum min kalamihi sulukihim fayantafi'una bizalika, wajen gudanar da wasu abubuwa na tsarin rayuwa da addininsu suna ɗauko maganganun Ibnu Arabi kuma su gudana akan haka. Wa in kanu la yafqahuna haqa'iqihi, duk da cewa ba sa fahimta hakikanin maganan wa suke ɗaukowa, ba san shi ba, kawai yau dai sun ji maganin da ya birge su daga cikin maganganun shi, da su ubad ne ba ulama'u ba, su masu bauta ne kawai, mutanen gari ne da suka ji kiran sallah za a je su kwafa, ta yi ba ta yi ba, an karɓa ba a karɓa ba, su dai suna sauri su aji. To su suna ɗaukan maganan kowa su tafi, wannan awamin nasu kenan. Shine malai yake cewa duk da ba san haƙiƙanin shi ba. Wa man fahimahu, duk wanda ya fahimci Ibnu Arabi, minhum, daga cikinsu, mun gano wannan da kyau ko, wa faqiha, kuma ya gane manufan shi, faƙar ya ta bayyana ƙauluhu, zai gane maganan ma'anan maganan shi. Wasu malamai sun ce irin waɗannan maganganun da yake yi akwai salo na yaudara ne, an gane. Wasu kuma suka ce a'a, aƙidan ne ba ta zurfi a kan shi irin yadda ta yi a kan sauran ba. Wasu suka ce ya faɗi irin waɗannan maganganun ne kafin ya gama shiga cikin aƙidar. Wasu suka ce a'a, a mai adalci, cin da dai an samu wannan maganganun ko ina a cikin littattafan shi, wanda ya nutsan da wanda bai nutsan ba, still da sai dai a ce ya yi abin arziki nan a yaba mai, inda ya natsiyan a zubar. To yanzu abin da ya rage sai a yi comparing, shin yanzu da maganganun arzikin shi da na tsiyawan ne fi yawa? Na tsiyan su suka fi bi kasirin jiddan. Wa yaqulu fi mawdi'in akhar, a wani wajen Ibn Taymiyya yana cewa Wa hazil ma'ani kulluha hiya qawlu sahibul fusus. Kun ga waɗannan maganganun baki ɗayansu, to maganganun mai littafin Fususul Hikam ne, Ibn Arabi. Wallahu ta'ala a'lamu bima matar rajulu alaihi. In ya kawo maganganun sai ce kai, Allah dai shi ya fi sanin wai Ibn Arabi akan wanne ya mutum, akan mummunan ko akan kyakkyawan. Wallahu yaghfiru li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mun gane, Allah yana gafara ga dukkanin musulmi maza da mata, mumine maza da mata, rayu da matattu. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibn Taymiyyah ya zo wannan magana sai ya rufe da wannan aya ta 10 cikin suratul Hashri. Waɗannan bayanai sun zo a cikin littafin Jila'ul Ainain. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu wannan magana dangane da Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, Khatimatul Auliya kenan. Summa innahu yatahaddasu an mazhabi Sadruddin al-Qaunawi. Sannan Ibn Taymiyya a natse a hankali sai ɗauko wannan ya aji, ya bayani tiryan tiryan a gane, sai ya cafo wannan ya zo ya zaunar da shi, ya bayani dalla dalla a fahimta. Sai ya ɗauko mana Sadruddin al-Qaunawi. Fa ya yana cewa huwa ab'adu an shari'ati wal Islami. Kun ga wannan? To ya fi mai gidan shi nisantan musulunci da shari'a. Kaga Ibn Arabi shi ya tarbiyyar Sadruddin al-Qaunawi, amma kuma shi sai ya zama maɗaurin gishiri ya fi gishirin zaƙi, ya fi shi ɓanna. Wa yaraddu ba'da zalika alal Tilmisani. Da ya ɗauko Tilmisani sai ya zama yana raddi akan Tilmisani wabn Saba'in da Ibn Saba'in raddan ƙawiyan, raddi mai zafin gaske. Walakinnahu yubghidul Tilmisani bugudan shadidan. Sai dai Ibn Arabi yana ƙin Shehul Tilmisani ƙiyayya mai yawan gaske. Fal Shehul Tilmisani yana ƙin Tilmisani ƙiyayya mai yawan gaske. Fala yalbathu an taba'athuhu alhamiyya. Ibn Taymiyya in ya ɗauko Afifuddin Tilmisani yana magana a kan shi, to kishin musulunci bai ɓoyuwa a cikin maganganun shi. Ala an ya ƙul, Ibn Taimiyya na ƙin Tilmisani matuƙa, har ma kana iya gane ƙiyayyen a sarari saboda kishin addinin da yake da shi. Za ka je yana cewa wa ammal fajirul Tilmisani, amma fajiran nan Tilmisani shine al'afifu Tilmisani, fajiri yake kiran shi. Fa huwa akhbathul qaum, cikin mutanen gaba ɗaya ya fi su illa, wa a'maquhum fil kufri, kuma ya fi su zarfafawa cikin kafirci. Fa innahu la yufarriqu bainal wujudi was thubuti, bai bambance tsakanin alwujud da me athubut, bawa da bayi. Kama yufarriqu Ibnu Arabi, kama yadda Ibnu Arabi wani lokaci kan bambanci. Wala yufarriqu bainal mutlaq wal muayyan, kuma bai bambance tsakanin hululul muayyan da hululul mutlaq, da kuma iltihadul muayyan da iltihadul mutlaq. Kama yufarriqu Rumi, kama yadda a wani lokaci Sadruddin al-Qaunawi yakan yaga shine ar-Rumi. Walakin indahu ma thamma gairahu, akwai wasu miyagun abubuwan da in ka je wajen wani kana bincikawa ba za ka samu ba, sai a wajen Afiful Tilmisani kadai za ka samu irin waɗancan taɓargazan. Wala yusawwa bi wajihin min alwujuhi, sannan shi Afiful Tilmisani in ya zo ba ta hanyar da yake daidaita abubuwan da in ka kalla za ka ce yana da wani sassauci koya yake a cikin aƙidan wahadatul wujud.
Wa annal ubbad innama yashhadu sawa ma dama mahajuban. Yace su bayi so da dama suna ganin daidaito ne muddin ya zama suna cikin shamaki. Fa'idan kashafa hijabuhu ra'a annahu ma samma gaira. Mala yake cewa amma su bayan ma da suke ganin bawa daban, Allah daban, da za a yaye masu hijabi sai su ga au, ashe ba kowa a wajen sai kai. Me ake nufi? Ba Allah sai wa? Sai kai. Kai da yake ganin Allah daban, bayi daban, mai halittar na nan da abin da aka halitta daban, wai dan ba a yaye maka hijabi ba ne. Amma ana yaye hijabi sai ka gane ai ba kowa a wajen in dai ba kai ne ke wajen ba. A fifil tilmisani kenan. Mala ya ce yi bayyana lahul amra, al'amari sai bayyana mahatta ga magarin bayi. Wale hadha kana yastahillu jami'al muharramat. Da wannan ne a fifil tilmisani yake ganin halaccin duk wani abu na haram ma duka. Amma an gaje ka samu isa Ibn Arabi, za su dan nuna maka awam in sun ba haram sun ba halal, wannan daban. Kaga ya dan nuna maka wa za su iya bi ko shi ko cewa yake da awam din da waɗanda ba awam din ba, she'un wahid, a kwaba kawai a cigaba tafiya. Wa ammal muta'abbad fa fi qalbihi ta'alluhun wa ta'abbudun. Mala yake cewa fil akhir, a ƙarshe, ya shiru ila nuktatin muhimma. Ibn Taymiyya zai zo ya bayani akan wata nukuta mai muhimmanci. Wa ya yana cewa mutakallimatul jahamiyya la ya'buduna shay'an. Su waɗanda suke mutakallima na 'yan jahamiyya ba sa bautan komi. In ka ɗauko ɗan jahamiyya ka aje shi ka ce gaya maka wanda yake bauta ma, a ƙarshe za ka gane shi bai bautan wa? Bai bautan komi ne shi. Su wannan sun ce kowa shine wa? Shine Allah. Su ma alloli ne. Don kada ko ɗan jahamiya shi bai bautan wa? Bai bautan komi shi. Wa muta'abbida aljahamiyya ya abuduna kulla shay'in. In ka samu waɗanda kuma suke bauta daga cikin 'yan jahamiyya, za ka same shi kuma yana bautan wa? Komi. In ka samu wani daga cikin sai ga shi kuma bai bautan wa? Komi. An gane wannan? In ka kalle su a wannan hannun sai ga suna bautan komi. In ka kalle su a wannan hannun sai ga ba su bautan komi. Wannan sai an tsaya an yi maka bayani dalla dalla, an fayyace maka sannan ka iya ganewa. Malai cewa zalika li anna mutakallimihim laysa fi qalbihi ta'alluhun wala ta'abbudun. In ka samu shi wanda yake bauta daga cikinsu, za ka same shi bai da aƙidan akwai Allah kuma bai da aƙidan bawa. Wanda zai ce to kuma ya haka? In aka zo aka yi ma bayani za a gane yadda suka fada cikin bala'i. Fa huwa yasifu rabbahu bi sifatil adami wal mauti. Sau dama ɗan jahamiya kullum yana siffanta ubangijin shi da siffa na ba Allah, kuma yana siffanta Allah da siffa na me? Na mutuwa. Domin yana siffanta Allah da siffan bayi. An gano wannan da kyau ko? In ka ce Allah na da hannu, sai ce hannu irin nawa ne? Sai ce bai da hannu, bai da kafa, bai da ido, bai da ilimi, bai da kaza. Ƙarshe mai kenan? Bashi kenan yana bauta ma mai babu. In kuma ya yadda da cewa Allah maɗaukin sarki na da waɗannan siffofin, to zai ce siffa ne irin na ɗan adam. To kuma yana bauta ma wa? Kowa. Yana bauta ma mutum mai wannan siffan, yana bauta ma dabba mai wannan siffan, yana bauta ma tsuntsaye da ƙwari masu wannan siffan, yana bautan abubuwa da yawan gaske marasa kan gado. Kuna gane wannan da kyau ko? Wanda ya yadda ya bautan, to kun ji irin bautan da yake yi. Wanda kuma bai yadda ya bautan ba, to shi kuma bai bautan kowa. An gane wannan da kyau ko? To wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da malam ya ɗauko mana dangane da 'yan jahamiyya. Ba za ka gane waɗannan bayanai nasu dalla-dalla ba sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu karatu na gaba. Su waɗannan 'yan jahamiyyan su ne fa suka haifar da Mutazila. Mutazila su ne iyayen gijin 'yan Asha'ira, Kullabiya, Maturidiya da sauran waɗannan ɓatattun. Sannan 'yan jahamiyya su ne abokan tafiyar Rafida Da sauran ɓatattun nan baki ɗaya da ake ta magana su khawarij, za ka zo ka ji su duka suna da zumuncin aƙida domin suna tafiya a tare. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Nan za mu saurara sai Allah ya kai mu katu na gaba, za mu zo mu tashi daga inda mu kwana. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.